Masu kallonmu, Assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya. Yanda ake ƙoƙarin bunƙasa harkokin makamashi mai tsafta ya sauya wani ƙaramin gari mai fama da bala'in fari da ke arewa maso yammacin ƙasar Sin zuwa wata muhimmiyar cibiyar makamashi mai tsafta. A matsayin gari mai amfani da ƙarfin lantarki mai tsafta na farko da ke jihar Ningxia ta ƙasar Sin, Mingning ya fara samar da ƙarfin wutar lantarki mai tsafta ba dare ba rana tun daga shekara ta 2024, inda aka jagoranci ci gaban yankunan karkara ba tare da gurɓata muhalli ba bisa fasahohin makamashi na zamani. A garin na Mingning kuma an kafa wani sansanin samar da horon fasahohin sabon makamashi wanda ya kasance jagora a yankin arewa maso yammacin ƙasar Sin, inda ake horas da ƙwararrun ma'aikata a sana'ar da ta shafi makamashi mai tsafta. Sakamakon wadataccen ƙarfin hasken rana da ake da shi a yankin, ana ƙoƙarin samar da makamashin lantarki bisa ƙarfin iska da hasken rana, yayin da ake bunƙasa sana'ar kiwon dabbobi a ƙarƙashin allunan samar da makamashin a wani ƙoƙari na ƙara buɗe hanyoyin samun kuɗin shiga ga mazauna yankin. Kazalika, na'urorin adana makamashi gami da tsare-tsaren rarraba makamashin bisa fasahohin zamani suna ba da tabbacin samar da wadataccen makamashin lantarki mai tsafta a kowace rana kuma ba tare da wata matsala ba. Tun daga shekara ta 2024 har zuwa yanzu, yawan sabon makamashin da ake amfani da shi ya zarce kaso 95%. Al'amarin da ya sa aka samu nasarorin kiyaye muhalli da raya tattalin arziki a garin Mingning.